Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe haka so yake kashi na 11. Farfajiyar gidan ta kalla yadda aka ƙayata shi da shuke-shuke masu ban sha'awa. Kai tsaye ƙofar da ta ga tana fuskantar ta ta shiga, ga mamakin ta ummanta ce zaune cikin shiga ta alfarma. Ga jikinta ya yi kyau, alamun hutu ya bayyana sosai a jikinta. Da gudu ta ruga ta isa gare ta, ta rungume ta tsam a jikinta cike da farin ciki. Lokaci guda kuma wasu hawaye masu sanyi suka kwaranyo a cikin idanuwanta. Ta ce, "Mana," zare ta a jikinta ta ce, "Sake ni kin ji, da girman ki zaki dinga danne na haka?" Fuska Farida ta ɓata ta ce, "Na yi kewarki ne Umma, ya na gan ku a nan kuma?" Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Bayan tafiyarki ne aka zo aka mana wannan gyaran daga masarautarku." Murmushin daɗi Farida ta yi, zuciyarta fal da farin ciki. Dama burinta kenan ta ga mahaifiyarsu cikin walwala da kwanciyar hankali. Wannan ranar ta yi wuni ne cikin farin ciki yadda ta ga ana kula da ita tamkar kwai. Motsi kaɗan za a ce, "Farida, me ya faru?" Tuni shirye-shirye sun kankama a duka gidajen, baƙi na nesa da na kusa duk sun hallara, shagulgula kawai za a fara gudanarwa. Duk yadda Fadi ya so a yi shagali sosai, Hajiya Babba ta ƙi amincewa, inda ta ce walima kawai za a yi da buɗar kai. Sai dinner ɗin da abokan Fuad ɗin suka shirya mai. Dole ya haƙura, musamman da ya kira Farida ya gaya mata, ita ma ta bi bayan Hajiyar. Ranar Alhamis aka gudanar da walima a wani babban ɗakin taro da ke cikin masarautar. Malamai sosai aka gayyata suka yi wa'azi tare da nasihohi akan zamantakewar aure. Amarya da ango sun sha kyau tamkar a sace su a gudu. Wata haɗaɗɗiyar Muslim bridal gown kalar sky blue ce a jikin Farida, fuskar nan tata an ƙawata ta da bridal makeup mai kyau. Shi kuwa Fuad shigar Larabawa yayi, abinka da farin mutum tuni ya saje, dan idan ba wanda ya san shi ba zai ce ba Fuad ɗin ba ne. Sun karɓi kyaututtuka sosai daga manyan mutane da suka samu halarta. Sarƙar zinare biyu Farida ta samu, banda kuɗi da kuma wasu abubuwa. Abin dai sai dai masha Allah. Washe gari bayan an yi sallar Juma'a ne aka ɗaura auren Farida da Fuad akan sadaki mafi ƙaranci kamar yadda addini ya ce. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane daban-daban a ƙasar har ma da ƙasashen ƙetare. Da daddare kuwa aka gabatar da ƙayatacciyar dinner. Faɗin yadda dinner ɗin ta kasance ɓata baki ne, abin dai sai wanda ya gani. Don an yi wasa da naira sosai, manyan kyaututtuka kuwa ba kalar wanda ango da amarya ba su karɓa ba. Wani abokin Fuad da ya kasance ɗan gwamna ya ɗauki nauyin tafiyar yawon shaƙatawa zuwa ƙasashe 10 na duniya don cin amarci. Alhamdulillah, an fara biki lafiya kuma an gama shi lafiya, sai dai fatan rayuwa mai ɗorewa ga amarya da ango. Jama'a kowa ya watse da abin alkhairin da aka raba wa mahalarta wannan gagarumin biki. Sati na zagayowa jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar waje don yawon amarci, sai mu yi fatan dawowarsu lafiya. A ranar Fadila ta samu labarin auren Fuad, ƙaramin hauka ta yi gaba ɗaya sai da ta tashi hankalin iyayenta, ta hana su sukuni. Babanta kuwa baƙin ciki kamar zai karshi, ya so kiran mai martaba ya masa tijara, amma ya san ya fi shi mukami, zai iya sakawa a kulle shi na har abada. Wannan dalilin ne ya sa ya rarrashi ɗiyar tasa, sannan ya ɗauke ta zuwa ƙasar London don ta huta. Da ƙyar ta samu ta fara sabgoginta, tana ƙoƙarin cire Fuad a rayuwarta, don a tsarinta babu auren mijin da zai haɗa ta da wata, duk kuwa da son da take mai. A wata rana da ta je siyayya wani babban mall ne, ta haɗu da Fahad, wanda tun a ranar da mahaifiyar shi ta haukace ya tattaro ya dawo London. Ya yi kuka sosai da ya samu labarin rasuwar tata, amma babu yadda zai yi, hakan ta sa ya gyara ɗabi'unsa tare da neman gafarar Allah. Ya so komawa gida, amma yana jin kunyar mutane, musamman da ya samu labarin mahaifiyarsa ta tona asirinsu da suka daɗe suna rufewa. Sun yi murnar ganin juna sosai, musamman Fahad, nan suka karɓi namba ɗin juna don su dinga zumunci. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta ginu a tsakaninsu Har Fahad ya yanke shawarar dawowa gida don ya sanar da mai martaba. Ko da ya dawo bai sha wuya ba gurin shawo kan mahaifin nasa, duk da ya masa faɗa sosai akan abin da ya aikata. Haka Hajiya Babba ta mishi nasiha sosai don ba ƙaramin gibi ba ne a zuciyar duk wanda ya rasa mahaifiyar shi. Ya je har sashin Fu'ad ya gaida shi tare da neman afuwarsa akan abubuwan da suka faru. Mai martaba ya so bujirewa sanda Fahad ya shaida mai batun soyayyarsu da Fadila, amma babu yadda ya iya, dole ya amince, musamman da Hajiya Babba ta zaburar da shi illar da ƙin amincewar tasa za ta haifar. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Da haka mai martaba ya aika wakilansa zuwa gun mahaifin Fadila. Babu jawai kare ya mutu a saura, shi ma uban Fadila ya amince da buƙatarsu. Nan aka yi komai na al'ada, aka sanya ranar biki. Babu laifi bikin Fahad da Fadila ya ƙayatar sosai, duk da ba wasu shagulgula aka yi ba. An yi biki lafiya, kowa ya watse, ango da amarya sun tare a sashin su da aka ware musu. Bayan bikin Fahad da watanni 4 ne Farida ta haifo santala-santalan jariranta biyu, mace da namiji. Murna a gurin wannan ahali ba a magana, musamman mai martaba da a ranar bai yi bacci ba. Sai da ya jira aka dawo da Farida daga asibiti ya ga kyawawan jikokin nasa masu kama da ubansu. Ranar suna na zagayowa aka raɗa wa yaran sunan Jamil da Aishat, inda za a dinga kiransu da Aryan da kuma Aira. To mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ashe Haka So Yake, mallakar Aisha Sani Abdullahi. Kuskuren da yake ciki Allah ka yafe mana, abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya haɗa mu aladan dani da ku baki ɗaya masu sauraro. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wasu sababbin littattafan. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.